Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 23. Dr. Amina ya kira sunan ɗaya a ciki, ta miƙe cike da girmamawa ta ƙaraso. Umarni ya bata akan ta duba masa jikinta. Ba musu ta kama hannun Ramlatun cike da kulawa suka shiga wani ɗan ɗaki. Duk abin da ya kamata a biya na Ramlatu, Baba Dakta da kansa ya biya. Hutu take buƙata sakamakon juna biyun da ke jikinta. Baba Dakta ya jinjina lamarin. Hata amarya ta yi mamaki, ta kuma yi addu'a Allah ya raba lafiya. Cikin ikon Allah bacci wahalalle ya awon gaba da ita bayan an bata lafiyayyen abinci ta ci. Ɗaki ne a wadace, ga AC a kunne. Ita ma amarya abincin ta ci, ta kwantar da Ummi a gefen Ramlatu ganin ta yi bacci. A waya ta sanar da malam ya kira ta idan sun shigo, don tana wurin Ramlatu wacce ake wa ƙarin ruwa. Tana so ta ce juna biyu ne da ita, amma ta bar wa cikinta sai sun zo ɗin. Ka ji tsoron Allah. Da a ce kai ɗin mai hankali ne da dogon tunani, wannan lamarin da ya afku da kai zai sa ka gane san da Allah ke maka bai ɗauki ranka a hanyar saɓansa ba. Me kake nema a duniya haka, Ali? Me yasa ka fita zakka a cikin iyalina? Idan wannan bai ishe ka ishara ba, ban ga kuma abin da zai sa ka nutsu kai hankali da lamarin rayuwa ba. Malam na kaiwa na ya ja jiki ya bar ɗakin gami da bin bayan ‘yan uwansa. Abin laba ta ce ufan ba, don jikinta wannan karan ita ma ya yi sanyi. Har kuka tai tana ƙaƙaba laifin ɓatancin Aliyu a kanta. Aliyu ya limshe idanunsa ya buɗe yana duban mutanen ɗakin. Abulla ce, sai a tuna uwar gidan malam, sai kuwa ƙannansa mata, sannan ƙalilan daga samarin gidansu. Kalaman malam sun taɓa zuciyarsa, jikinsa ya yi sanyi, bai taɓa ɗauka zai rayu ba. Kusan ma duk abin da ya afku ba a hayyacinsa yake ba. Ya dai ji sadda zai ta ja hannunsa akan ya zo ya maida ta gida tunda ba zai iya jan mashin ɗinsa ba. Yana gani bibbi ya bi bayanta zuwa motarta. Tana ina? Ya yi maganar a fili. Wa, Ramlatu? Tana can ita ma ta samu bacci. Tana ɗauke da juna biyu, amma abincin kirki bata iya maida hankali wurin ci ba. Abin ke wannan dogon jawabin da ba shi ya nema ba. Gabansa ya faɗi. Yanzu ne ya tuna da Ramlatu. Da wace fuska zai kalli abin da ya aikata? Me za ta ce? Kuma ciki ne da ita? A zuciya sai ke wannan tattaunawar. Kafin hankalinsa ya ɗauku kan hirar da ya ji amarya da Abulla na yi bayan ficewar ƙannansa. Ai yarinyar ‘yan mace ce, uban ma ba a san inda yake ba. Wai haka na ji su Alhaji na faɗa. Ba ki ga uwa ba, an sha kwalliyar gwalagwalai da alama dai akwai arziki. Maimakon a ga ta yi wa yarinya faɗa ko kuma ta nuna jin kunyar abin da yarinya ta aikata. Sai kawai ta nemi yin faɗa akan dalilin da yarinya ta yi tuƙin dare. Har da cewa me yasa bata kira direba ya ɗauke ta ba. Sai da ta sa aka sallami ‘yarta ta biya komai da aka buƙata sannan ta fice da ita, wai za ta sauya mata asibiti. Salati sosai Abulla ta shiga yi jin wannan bayani. Aliyu kuna daga kwance, kansa ke sarawa da wani irin sarawa wanda ya san dalilinsa. Kwanakin da ya bai sha sigari ba ne ke son tambayarsa. Girma kake karawa zakina, ga matarka yanzu da wani cikin. Dan Allah dan son ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka daina wannan shaye-shayen. Ba amfanin da yake maka. Dan Allah zakina idan ma kana aikata zina, ita ma ka daina. Kar fushin Allah ya sa. Riƙo hannun Abulla da ke faman kuka yi. Zan daina, zan daina my granny. Yaushe za ka daina? Da a ce Allah ya ɗauki ranka yanzu fa, me za ka je ka ce? Ta wace hanya ka mutu? Gabansa ya faɗi, ya haɗiye yawo maƙwat. Jikinsa ya ƙara yin sanyi, kwatankwacin wanda nasihar iyayensa maza ya jefa shi. Jinjina kai zan daina, ya faɗi a can ƙasa maƙoshi karo na biyu. Na fi so na ji ka ce ka daina akan za ka daina. Za ka daina na nufin ba lalle ba, kuma akwai sauran lokaci. Amma ka daina shine ka aiwatar ko ba za ka ƙara ba. Ya lamshe idanunsa ya buɗe. Abul yana ƙara kallonsa hawayenta na zuba. Kyakkyawan yaro ne a baya, fari ƙal, wanda yanzu ya yi duhu kamar ba shi ba. Aliyu mai fararen haƙwara kamar tangaran lokacin da ya fara zama saurayi, yanzu ya rine ya koma kalar ruwan goro. Hura mata iskar bakinsa ya yi, duk da cewar ya yi brush, hakan bai hana iskar wari ba. Kaɗan kenan daga illar shan sigari. Abulla ta kau da kai, ta share hawayen. Ina bebi na? Na ji kin ce ciki gare ta. Gani ban da jari yanzu. Ba na so na kuma ɓata ran bebi irin wanda na mata a farko. Hararsa tai. Me kake son cewa? Murmushi yayi.
Ya san ta ɗauka jari zai nema, amma madadin hakan ce ta faru. Bashin banki zan ci, ko kuma na siyar da gidan nan, na siya wanda bai kai shi girma ba. Sauran kuɗin na ƙara a kasuwa mu ga abin da Allah zai yi. Ta yi shiru, sai kuma ta ce ma da yi maganar idan ka fito kawai. Bai ja ba, shi ma ya bar zancen, kafin ya miƙe da zimmar zuwa wurin matarsa. Bisa jagorancin Abula suka ƙarasa ɗakin Ramla. Tana zaune akan daduma ta idar da sallar magariba, yayin da amarya ke gefe tana yi wa Ummi wasa. Ya sa hannu ya karɓi Ummi ya rungume. Kallo ɗaya ta yi wa Aliyun ta sunkuya da kai. Kallonsa ma ba ta sanyi, ballantana ta tana silar komai. A yau ta gane amsar tambayarta ta baya, a lokacin da aka ɗaura aurenta da Aliyu. Ita ke kuka, iyaye da ‘yan uwanta na dariya. Ashe kukan ma a sannan ta soma. Shi ne farko, ba kuma shi ne na ƙarshe ba. Ba da san hawaye take ba, sai da ta ji tafin hannunsa akan fuskarta. Ta yi saurin riƙewa gam, gami da ɗago kai. Sai lokacin ta kula da su biyu ne a ɗakin. Kallon tsana ta jefa mishi, shi kuwa kallonta yake idanunsa cike da nadama da dana sani. Kar ka ƙara gigin taɓa ni. Ramla ba mazinaciya ba ce wallahi. Ka je can ka. Ya yi saurin toshe bakinta da hannu. Duk ƙoƙarinta na ganin ta cire hannunsa ta kasa. Kawai sai ta fashe da kuka, ranta na zafi. Baby, ki yi haƙuri. Baby, wallahi wallahi ban taɓa kusanta kowace mace ba idan ba mata aure na ba. Baby, yaudara ta suka yi. Ƙwaya mai ƙarfi suka saka min irin wadda ban taɓa sha ba na sha. Ban kuma san inda kaina yake ba, har muka shiga mota mai afkuwa ta afku. A sannan ne ta bincike hannunsa ta watsa mishi banzan kallo. Gaba ɗaya ji wani nadama ta mamaye shi. Idan an ce akwai ranar da zai ji kunyar mace, zai rantse ƙarya ne. Wannan ba damuwa ta bace. Damuwa ta haihuwar da nake yi da kai. Aliyu, ba dan ina tsoron halakar da zan faɗa ba, wallahi ina maka rantsuwa da Allah, sai na zub da abin da ke cikina. Sai dai na sani laifi ne zan ƙara akan kuskuren da na yi tun farko na auren mutum irin ka, wanda bai san darajar kowa ba sai kansa. Kai har kai ma baka san darajar kanka ba. Baka san darajar da Allah ya maka ba. Baka taɓa gode masa ta hanyar aikata wani abu na gari ba, wanda kowa zai gani ya saka maka da alkhairi. Mun haihu da kai, ga kuma wani rabon Aliyu. Idan a baya baka da wani da kake jin kunyarsa, ai yanzu ko dan darajar yaranka wani abin zaka kiyaye. Wani ɗa ne zai yi farin cikin kasancewarsa ɗanka? Idan Ummi ta isa aure, kana tunanin manemanta ba za su gano tarihin ubanta ba su fasa? Shikenan kai babu wani abu naka na gari? Shikenan duk inda za a je a tambayi tarihinka, kai mutumin banza ne? Aliyu, me yasa ka rufe min kai waye? Me yasa ka ɓoye min mummunan halinka? Ka nuna min kai na gari ne. Kai can abin da ka sa ni na aikata. Kai cona da na zaɓi na saɓa iyayena akan mutum irinka. Ba duniya ba. Daidai da ni kaina tsanar kaina nake. Idan na tuna irin tijara da fito na fito da ne da ƴan uwana a kanka. Yanzu gashi nan ina girba abin da na shuka. Wallahi ban kyauta a kaina ba. Ta cure guri guda game da saka kanta a cikin cinyoyinta, tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Idanunsa suka kaɗa suka yi ja, hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi. A gefe guda kuma kalaman Ramla suna masa zagaye a cikin ƙwaƙwalwa da zuciya. Ummi ma kuka take, ganin yadda uwarta ke kuka. Ramla ta kasa ɗago kai balle ta karɓe ta. Cake miƙe ya fita kafin ya dawo ya zaman dirshan a gabanta. Har sannan kansa ciwo yake kamar ya kife a wajen. Ki yi haƙuri baby, ki yi haƙuri. Ɗago kai tai tana kallonsa da ɗan murmushi. Majina ta ja. Aliyu, ya kamata mu yi yadda muka saba. Ka kama ni ka jibga, ka kama ni ka zaga, ka zagi iyayena da suka kawo ni duniya, iyayen da na bijirewa umarninsu a kanka, na guji zaɓinsu duk domin na faranta maka. Idan yau ka zage su, waye ba da ƙofar? Gani kake ni na baka ƙofar kai musu duk abin da ka so, ka faɗi duk wasu baƙaƙen kalamai a kansu. To Aliyu, na ji ni ce, amma na ɗauka idan da so da ƙauna na gaskiya, karen gidanmu ma sai ka girmama shi, balle kuma waɗanda suka yi su da zuwa na duniya. Na gaji Aliyu, na gaji. Aliyu, idan kana so na da gaske, kana ƙaunar Allah da manzanka sallallahu alaihi wasallam, kana kuma ƙaunar iyayenka, ka sawwaƙe min. Na je ne wa iyayena biyayya. Ka sake ni na je ne wani auren da martabata da darajata zata. Ramlatu! Gaba ɗaya suka kalli bakin ƙofar. Baba dakta ne, a bayansa Amar da Umma. Ya ƙaraso ciki da sallama, suka amsa. Aliyu ya miƙe ya gaida shi. Amara ko sakin baki tai tana duban hawayen da Aliyu ke fitarwa. Baba dakta ya amsa gami da mishi sannu da jiki. Daga nan ya gaida Umman Amra cikin girmamawa, ita ma ta amsa mishi da sannu. Bayan sun zauna ya dubi Ramla. Kina cikin hayyacinki kuwa? Mijinki kike cewa ya sake ki? Kin san zunubin da kike kwasa sanadiyar wannan furucin? Kar na ƙara ji. Duk tsanani yana tare da sauƙi.
Musamman idan bawa ya miƙa lamarinsa ga Allah. Kar fa ki manta, kina ɗauke da juna biyu. Wannan damuwa sai kin daina sakawa ranki. Kin ji ko? Da gyaɗa kai tana share hawayenta, wasu suna ƙara zubowa. Amra mai saurin kuka har ta so mata yata. Baba Dakta ya miƙe suka fita tare da Aliyu. A waje ya mishi dukkanin nasiha, ya kuma ƙara da cewa ya riƙe amanar ‘yarsa da suka danƙa mishi. Aliyu ya yi godiya, don ko ba komai, ya taimaka masa daga ɗaurin da baibayin da Ramla ta yi masa. Ya san ba don shi ba, haka za su yi ta ja in ja akan ita sai ya sake ta. Ranar da aka sallami Aliyu ya dawo gidan, da na dama Ramla ta riga shi dawowa. Sosai kuma likita ya gargaɗe shi akan shaye-shaye da illolinsa. Kwanakin da suka biyo baya suna faruwa ne sama-sama ga mutanen gidan. Duk ƙoƙarinsa na shawo kan Ramla abin ya ci tara. Ya kasance baya fita yawon dare. Idan ya shigo gida da yamma shi kenan, sai dai ko masallaci da yanzu ya soma zuwa. Saɓanin da da bai damu da zuwa ba, ya gwammace ya sallasa a ɗaki. Ramla ta yi faɗan har ta gaji ta bari. Wata ranar Asabar ta tashi tana son ziyartar yayyinta. Gidan Munir ne ta ji ba za ta iya taka ba, tunda ya nuna ba zai yafe mata ba. Ta tabbatar idan ta je, duk abin da ya mata ita ta kai kanta. Tun safe ta lura ba shi da niyyar fita. Wuraren ƙarfe 10 ta same shi a ɗaki. Kwance yake yana juyi. Kwanakin nan tana lura da shi a fusge. Yana cikin damuwa. Girki ma idan ta bai fiye ci ba. Ga yawan shan Panadol da ya shiga yi kusan kullum ciwon kai. Kallanta yake tun shigowar ta ɗakin, sai kuma jaguntun tsaki ya kau da kai. Ina kwana? Bai amsa ba, bai kuma kalle ta ba. Ta haɗiye ta ƙara gaida shi. Ba zan amsa ba. Ki rabu da ni idan ma mutuwa zan yi na mutu bebi. Ya kuke so mutum ya yi? Me kuke so ya zama? An ce Aliyu ɗan iska ne kuma mashayi. Yanzu kuma da Allah ya taimaka ya soma ƙoƙarin gyara rayuwarsa, nan ma bai burge ba? Kin juya mun baya, ba kya shigowa inda nake. Sai dai ki girki ki don kwafar min ki shige ɗaki, saboda ga na mayunwaci ko? Ke haka Allah ya ce ki min? Haka ya ce ki wa mijinki? Yana kaiwa na ya miƙe zaune gami da jan tsaki, sannan ya riƙe kanshi da bai bar Sara ba. Ta yi mishi ƙuri da idanu tana kallonsa, kafin ta nisa. Ka saka a ranka ba don mu kawai za ka yi gyaran ba, saboda karan kanka ne da kuma Ubangijinka. Ba mu da wuta ba mu da aljanna. Na yi kuskure, ka yi haƙuri. Ganin ta sako ya sa shi ma ya sako, ya lallaɓa, don dama neman shirin yake. Ya gaji da zaman gabar da suke. Sai da ya biya buƙatarsa, kafin ya bata umarnin ta shirya da kansa ma zai sauke ta a gidan Zulaihat. Wannan ya ƙara tabbatar mata da gaske Aliyu ya soma kintsuwa. Ta shirya cikin wata atamfa da ta ware cikin sababbin da za ta riƙa fita unguwa. Ta shirya Ummi cikin riga da wando 'yan kanti, ɗaya daga cikin kayan da Abba ya siya mata. Ta yi wa gashinta ado da ribin kala-kala, ya yi mata kyau. Duk wanda ya gansu ya san suna cikin farin ciki. Har ƙofar gidan Zulaiha ya kai ta. Suka yi da shi za ta je gidan Rafi'a, a can zai iske ta ya ɗauko ta. Hakan ya sa ya bata 300 ya riƙe 200nsa. A ce wasu ita kenan a aljihun, 500. Kallanta Zulaiha take, har Ramla ta gaji ta yi magana. Wai maman Khalifa lafiya? Kin rami, kuma kamar dai kina da ciki. Ta kau da kai a kunyace, ta daure ta amsa da eh. Ciki dai Ramla. Yanzu biki ji shawarar mu kin family planning ba? Zulaiha ta furta, don takaici bai sa ta iya barin zance a bakinta ta yi shiru ba. Ramla ta kasa magana, ta yi shiru kawai sai hawaye. Ta, Allah ya kyauta to, ya raba lafiya. Nan ma kasa magana ta yi. Ganin magana cikin na tada hankalin Ramla, ya sa Zulaiha ta bar shi. Suka shiga hirar bikin da ya taso na suna Ja'atu da Maryam, jikokin Hajja. Su biyar cif za a auren nan da wata 2. Ki dai samu ya miki ko da anko ne, ko da bai bada gudunmawa ba. Ke sai ki duba idan kina da hali ki. Sannan dan Allah ki dinga cin abinci sosai, ko za ki dan maido da jikinki. Kar ai ta yawo da ke a cikin taro. Ta gyaɗa kai. Sai wuraren ƙarfe 4 ta tafi gidan Rafi'a. Ita kanta ta yi mamakin ganin Ramla da ciki. Sai dai banda Allah ya raba lafiya babu abin da ta ce, dan ba ta son shiga sabgarta da Aliyu. Aliyu bai zo ɗaukar ta ba sai wuraren 8 na dare. Sun gaisa da Rafi'a da mijin, sannan suka bar gidan. Bayan wata ɗaya. Tsimma ne a ƙasan ƙafarta tana goge inda mai ruwa ya ɓata musu a falon tana tsaki. Sati 2 kenan da dawo wasu sabuwar unguwa kuma sabon gida da ko ruwan famfo babu sai dai a siya. Aliyu ya faɗa mata ƙudurinsa na siyar da gidan don ya samu na jari. Ba tare da ta san inda za su koma ba ta amince. A cewarta da ta zo ta ga yadda ginin yake da ba ta amince ba. Sannan ga dukkan alamu idan damuna ta zo ɗakunan za su yi warin ruma.
da kuma alamun danshi a jikin bango. Ciki da falo ne gidan, sai fallon ɗaki guda ɗaya, sai kicin haɗe da sto, da ban ɗaki ɗaya a tsakar gida. Babbar damuwa ta bai wuce ganewa da ta yanzu Aliyu tuban muzuru yayi ba, dan ta kama shi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba yana shan sigara a ɓoye. Ta yi kukan, ta yi faɗa, amma a banza. Wannan ta sa ta zuba mishi idanu, ta mai da hankali ga kaiwa Allah kukanta. Shigowarsa falon ne ba ta damar ɗauke tsimman ta amsa sallamarsa a ciki. Bebi, wani wari kamar na gardi nake ji. A kufula ta amsa, mai ruwan da ka turo ne. Ya ja tsaki. Kai, rashin ruwan na ya soma damuna, ga caca kashe kuɗi. A ranta ta ce kai ka sani, ta shige kicin abinta. Biki ko na dangi fa bana anko, ke kin sani. Yanzu ma da muke ta kai, wake ta kaya. Wannan na daga cikin dalilan da yasa bata son tambayar sa wata buƙata. Kusan ma yana daga abin da abbansa ya gargaɗe su. Tambayar miji wata buƙata har ya kama ka raini. Wani abin ne dai ba za ka iya yin shiru ba. Aliyu, ban taɓa neman kai min wata sutura ba sai yanzu. Abu ne na fita kunya. Cikin dangi da ‘yan uwa zan shiga. Don Allah ka taimaka dai kamun. Ya ɗan yi shiru yana wani cin magani. Can kuma ya ce shikenan, ki yi addu'a a samu kuɗin. Sannan batun sutura, har yau ai kina more suturorin da na miki. Ko ba komai na kashe sama da miliyan 1 a lefanki. Ba sai ka goranta min ba, ta faɗi ranta a ɓace. Bai ce ufan ba, dan yanzu bai fiye bari su dogon sa'insa ba. A cewarsa juna biyu ne da ita. Haka ne yana ƙoƙarin ganin ya kiyaye kai hannu jikinta da sunan duka. Ta shige ɗaki a fusace ta ƙyale shi a nan tare da ‘yarsa. Allah ya taimake ta dai ta samu ya kawo mata atamfar ankon, amma babu kuɗin ɗinki. Haka nan ta yi godiya, ta ƙuƙuta ta ba da ɗinkin. Zuwa yanzu ta kan leƙa maƙwabta saboda halin rayuwa da son kiyaye shari'a. Ta ci ko ba laifi, sai dai duk wanda ya ganta da ciki sai ya tanka. Har ta gaji ta fice daga cikin masu auren, ta koma ɓangaren amare cikin 'yan mata ta yi zamanta. Kallon kowacensu take cike da burgewa. Amra ta saje a cikinsu, ta ci ado har ta gaji, sai hira da shewa ake yi. Ta tuno da nata 'yan matancin. Kawar da kai ta gami da murza idanunta, gudun saukar ruwan hawayen da ta ji yana taho mata. Ita da 'yan uwanta, amma a karan kanta kunya kanta take ji na abubuwan da suka afku, wanda har abada tarihi ba zai goge a zukatansu ba. Ko ba komai, ta bar baya da ƙura. Amra na hankalce da ita, hakan ya sa ta miƙe ta karɓi Ummi a hannunta, ta zauna ta shiga janta da hira har ta saki jiki. An kammala biki lafiya, an kai 'yan matan dukkaninsu ɗakinsu. Ba ta samu zuwa kai su ba, don ta gaji da habaice-habaicen da wasu dangi suke mata game da aurenta. Zamanta ta yi a gida abinta. Kamar koyaushe, bayan kammala girkin dare, ta yi wa ‘yarta wanka ta shafe jikinta da hoda, yadda za ta ji sauƙin zafin da ake a gari. Ga ba wuta a unguwar, don sai a fi sati 2 ko ma wata babu ƙyallinta, kamar yadda ta soma shaidawa, kuma ta ji daga bakin makwabciyarta. Shigowar Aliyu gidan ya bata mamaki, ko da dai yanzu bai kaiwa dare sosai a waje, amma ta yi mamakin ganin sa wuraren 7 da mintuna. Zama ya gefen gadon yana ɗan yamutsa yamutsan fuska. Lafiya? Ta nemi ba'asi. Ɗan guntun tsaki ya ja yana mai ɗan sosa ƙirjinsa. Kamar dai ban da lafiyar bebi. Zuciyata sai ta dinga tashi ga gudawa da nake, tun safe haka nake zarya a ban ɗaki a kasuwa. Allah ya sawaƙe, ya baka lafiya. Ya kamata ko kemis ne ka leƙa. Ya jinjina kai yana mai sa hannu ya ɗauki Ummi da ke fama miƙo masa hannu tana ɓangala dariya. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Cutar amai da gudawa ta yi wa Aliyu kamun kazar koko. Kemis ya je aka haɗa mishi magunguna. Ko yaushe yana gida, hankalin Ramla ya tashi. Abu ya wuce kwanaki ya koma sati. Aliyu ya bi ya ƙara ramewa, ya yi duhu. Abin ya zame wa Ramla 10 da 20. Ga ciki, ga reno, kuma ga kula da miji. Ganin abin ya ci tara, ta tirsasa masa da taimakon baban Nusaiba makwabcinsu, aka kai shi asibiti da motar baban Nusaiba. Ta bar Ummi a makwabta. Madam, baka ji ba ne? Ta ɗan dawo hayyacinta tana ƙara duban inyamarin likita. Ka ɗauka ka je ka biya a yi. Gyaɗa kai kawai tai, ta miƙe ta fito zuciyarta cike da tunani ga faɗuwar gaba. Tsoron takar dai Aliyun wata cutar ya je shafo mai rikitarwa. Dan likita ya tabbatar gudawarsa ba ta da alaƙa da abin da yake tunanin ke damun Aliyun. Wannan ta sa har sikanin sai da ya ce a yi. Ya ake ciki maman Ummi? Faɗin baban Nusaiba. Ta dube shi idanunta duk sun faɗa sun yi ciki. Ita kanta ta rame sai ƙaton ciki, wanda kai ka rantse ya kai watanni 8. Ba komai, bari na ƙarasa na biya. Ya gyaɗa kai gami da amsa da to. Allah ya taimaka ta taho da ATM card ɗinta. Ganin kuɗin hannunta ba zai isa ba ne, ya sa ta fita ta zaro kuɗi.
Ta biya komai, an yi wa Aliyu duk abin da ya dace. A nan ne baban sai bai yi mata sallama kan zai koma. Godiya sosai ta yi mishi har ya fita, sannan ta maido dubanta ga Aliyu wanda ya samu bacci. Hawaye ta ji sun zubo mata sakamakon tunanin da ya mata tsinke. Yanzu idan ya mutu, me zai koma ya ce wa Ubangijinsa da ya bashi arare da kuma lafiya a rayuwa, ya kasa tsayawa kyautata rayuwarsa, kuma ya gode wannan ni'ima? Ba wannan ba ma, wace cuta ce da Aliyu? Idan wannan tambaya ta faɗo mata a rai, numfashinta har tsayawa yake cak tsabar firgici. Tana wannan tunanin ta soma hamma, kafin ita ma ta soma gyangyaɗi akan kujera. Dan ɗakin ba su kaɗai ba ne, akwai majinyata har uku a bayansu. Wai, Allah sarki, har na tausaya wa Aliyu. To, Allah ya sa wannan da ya zama hanyar shirya shi. Abokan hira, wace irin cuta kuke tunanin tana damun Aliyu? An dai ce ba mazinaci ba ne. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.